أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan majalisi, masu sauraro da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan dare na Asabar 29 ga watan Safar shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau za mu tashi akan majalisi na 35 a jerin majalis da muka gabatar na wato tafsirin Alƙur'ani, wanda kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alƙur'ani. Kuma a bayaninmu a littafin da muke amfani da shi, wanda shine Taisirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, muna cikin bayanin da ya kawo ƙarƙashin aya ta 24, wanda ba mu ƙarasa ba, wadda kafin mu ƙarasa za mu nemi shi alaramma ya karanta mana aya ta 25 kafin mu ɗora daga inda muka tsaya. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To wannan ita ce ayar da insha Allah ta'ala kafin mu yi bayani fashin baki a kanta za mu ƙarasa abin da Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa a ƙarshen wato wannan aya ta 24 a ƙarƙashin uiddat lil kafirin. Yake cewa wannan abin da ake nufi uiddat lil kafirin, ya ce falau kana usatul muwahhidina yukhalladuna fiha, da a ce masu tauhidi amma suna saɓon Allah, suna aikata abin da yake kabira, wato abin da ya shafi zina, sata, Da shan giya da sauran abubuwa da suke na saɓon Allah wanda ake ƙirga su a matsayin manya-manyan kaba'irai, amma bai kai ga su fita daga musulunci su yi abin da yake na shirka na haɗa Allah da wani ba, wanda a kallon mutane a yau sun fi ganin girman saɓon Allah, aikata kabira, sama da mutum ya yi shirka. Kuma ita shirka ta fi haɗari saboda hakkin Allah ne, wanda kuma Allah baya gafarta shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa wanda ya mutu yana shirka da shi. To kafin ka san abin da in ka aikata za ka yi ya zama shirka, dole ne sai ka yi karatu, saboda wani zai fada cikin shirkan bai ma san ya fada a ciki ba. Amma ita kabira, ayyukan laifi, kusan ba sai malami ne zai ce maka wannan kabira ba. Duk mutumin da yake kan fiɗira, kan lafiyayyen hankali da tunani da sanin ya kamata, to ya san misali sata, ko ba a ce masa Allah ya haramta sata ba, ya san ya ɗauki kayan wani ba daidai ba ne. Mutum ya je ya yi zina, ko ba a yi masa wa'azi cewa zina haramun ba, shi kansa ya san cewa wannan laifi ne. Amma ita shirka haɗarinta shi ne, wato mutum zai iya aikata shirkar yana ganin cewa ba komai ba ne, wanda shi ya saka aka saka wannan littafi na Nawaqidul Islam da Sheikh Muhammad Rabi yake karantarwa a wannan masallaci. Mutum ya san tauhidi, ya san kishiyan tauhidi. To shine a nan da yake cewa da a ce masu kaɗaita Allah amma suna da saɓon Allah, wanda dama mutane sun kasu kashi, wanda za su tsira su shiga aljanna ba za su dawwama a wuta ba, sun kasu kashi uku. Allah ya kasa su kashi uku, inda thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ya ce sai muka gadar da wannan littafi waɗanda muka zaɓe su cikin bayinmu. Istafaina min ibadina. Wannan istifa, zaɓen da Allah ya yi, hatta mai saƙon Allah musulmi Allah ya zaɓe shi. Sai ya kasa waɗannan da Allah ya zaɓa, sai ya ce faminhum zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa. Waye ya zalunci kansa? Shine wanda yake saƙon Allah, ya tauye haƙƙoƙin Allah, baya ba da waɗansu abu na farillai, ko yake saƙon Allah, yana aikata, yake karye dokokin Allah na haramci, shan giya, zina, sata da sauransu. Ya zalunci kansa, amma yana nan akan tauhidi, bai yadda ya haɗa Allah da wani ba. Duk abin da yake shirka baya aikata shi, sawa'un shirka ta bayyane ko ta ɓoye, amma dai yana saɓon Allah, yana wasa da sallah, wani lokaci baya yin ta akan lokaci, baya lizimtan yin sallah a jam'i, balle ka ce na filfili, kwata-kwata shi baya yin su ba. To wannan zalimun li nafsihi ne, wanda wannan yana ƙarƙashin mashi'an Allah. In Allah ya ga dama, ranar tashin alƙiyama zai azabtar da shi, saboda ba wanda zai maƙwabtaka da Allah sai sarkakakke. Shi ya cancanci ya zama makwabcin Allah, saboda ‘yan aljanna makwabtan Allah ne, wanda ma zai kai ga su ga Allah. Saboda ka zalimun li nafsi, Allah in ya ga dama ranar tashin alƙiyama, kamar hadisan da muka sha karantawa, daga cikin hadisin Abdullah bin Umar wanda ake kiransa hadisun Najwa, Da Allah zai gana da bawansa, zai ja shi gefe ya yi katanga tsakaninsa shi kaɗai Allah da wannan mutumin mai saɓon Allah. Amma ya mutu da tauhidi, ya bijiro masa da ayyukansa na saɓon Allah. Ya ce kai kai kaza, kai kai kaza, kai kai kaza. A wata riwaya ma har ya ce wa Allah fa akwai abin da ma ban gani ba an kawo, wanda ni na aikata. Allah ya ce masa akwai abin da kake musu? Ya ce a'a. Allah ya ce masa kana da wani uzuri? Ya ce ba ni da uzuri. A ƙarshe Allah ya ce masa to shi ya yanke cewa ya cancanta a yi masa hukuma, ya cancanta Allah ya azabtar da shi. Allah sai ya ce tun da na suturce ka a duniya, to na gafarta maka waɗannan zunuban, je ka shiga aljanna. Zalimun li nafsi. Wa minhum muqtasid. Mutum na uku wanda Allah ya zaɓe su shine wanda ya takaitu kaɗai akan abin da Allah ya wajabta masa, wanda hadisai sun tabbata a kai. Akwai hadisin Talha ibn Ubaidillah a Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Jabir da ya zo a Sahihu Muslim. Hadisin Talha ibn Ubaidillah game da mutumin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi akan musulunci. Annabin Allah ya bayyana masa bayan shahada, ya ce ka tsaye da sallah guda biyar a yini da rana, wato yini da dare kai. Sai ce ya annaban Allah, akwai wani abu da ya wajaba na sallah a kaina bayan waɗannan salloli guda biyar? Ya ce a'a, sai dai in ka so ka yi taɗawu'i. Sai ya bayyana masa cewa an wajabta maka azumtan watan Ramadan. Sai ce shin akwai wani azumin da yake wajibi a kaina bayan wannan? Ya ce a'a, sai dai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Ya bayyana masa zakka, ya bayyana masa shar'o'in musulunci abin da yake na wajibi. Yake ce akwai wani abu na wajibi bayan wannan? Ya ce a'a, sai dai ka yi taɗawu'i. Sai ya juya yake cewa wallahi ba zan ƙara akan wannan ba kuma ba zan rage ba. Wanda ya tabbata a Bukhari hadisin Abi Huraira, hadisin waliyi, man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Wanda ya adawa da waliyina, na yi shelan yaƙi da shi. Waye waliyin? Allah ta'ala yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Ba abin da bawana ke kusanta na sama da abin da na wajabta masa. Abinda Allah ya fi so a gurin bawa, ya aikata abin da ya wajabta masa. Wanda hadisin Jabir da ya zo a Sahihu Muslim yake cewa mutumin ya ce wa annaban Allah, kana ganin idan na yi salloli na guda biyar, na azumci watan Ramadana, na halatta halal, na haramta haram, ban yi wani abu akan ban ƙara ba, zan shiga aljanna? Ya ce eh. Saboda haka muqtasid, mutum ya takaita shi kawai sallolin nan, ya yadda duk yadda za a yi ba zai yadda sallah ta wuce shi a jam'i ba. Amma nafilfili 12 da ake gina wa mutum gida a aljanna da sun, shi ya ce ni banda ni ban da ƙiyamun laili ne kam. Amma sallolin farilla, azumin watan Ramadana, da zaran an yi sallah babu maganan sittu Shawwal, ba maganan wani nafila. In yana da dukiya zai fitar da zakka yadda Allah ya wajabta. Yana da kuɗi zai je aikin haji na wajibi ya sauke farilla, amma ba zai ƙara akan abin da yake na nafila ba. To wannan shine muqtasid. Sai ce minhum sabiqun bil khairat. Akwai waɗanda kuma suke tserereniya, suke gaggawa wajen ayyukan alkhairi. Su ne bayan wajibin da Allah ya ɗora masu ba sa wasa da nafila. Saboda ita nafila wato wani commission ne mutum yake tarawa kansa, wani abu ne na giɓi, wata ajiya kake ajiyewa, kake storing Saboda ran da aka ɗauke subsidy ba za ka sha wahala ba. Za ka yi subsidizing wannan nafilan ka cika gurbi, sai dai ka ga ana wahala. Palliative, ba ka bukatan palliative. Saboda haka nafila ka yi su, ka ajiye saboda za a yi maka cikon inda ka gaza a wajibinka, shine sabiqun bil khairat. A wancan hadisin waliyin, annabin Allah ce: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da ayyukan nafila, sallolin nafila, azumin nafila, zakka, wato sadaka na nafila, ayyukan alkhairi na nafila. Allah ya ce har in so shi. Kana son Allah ya soka? To ga hanyar da Allah zai soka ka zama waliyi. Ce Allah in ya so shi zai zama ganinsa da yake gani da shi. Me yake nufi? Allah zai tsare masa ganinsa, ba zai yi amfani da shi ya ga abin da Allah baya so ba. Zai zama masa jinsa da yake ji da shi, Allah zai kyamatar masa jin abin da Allah baya so. Gulma, ƙarya, duk wani abin da yake na saɓon Allah baya son jinsa. Saboda haka kaga kenan akwai masu saɓon Allah suna cikin wanda Allah ya zaɓe su, su ma bayin Allah ne. Saboda ka ba daidai ba ne kai ka ga mutum na saɓon Allah ka yi masa dariya ko ka yi farin ciki cewa wane, saboda ban san abin da Allah yake nufi da shi ba. Hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari waɗansu mutum guda biyu, abokanan juna ne. Ɗaya bawan Allah mutumin kirki, zai iya shiga jerin sabiqun bil khairati a yadda ayyukansa suke. Ɗaya kuma zalimun li nafsihi ne. To wannan tunda abokinsa ne, in ya gan shi yana saɓon Allah yakan masa wa'azi: wane ka daina, wane ka daina, wane abin da kake yi ba daidai ba ne. Wata rana ya matsa masa, da ya masa wa'azi ya ce: kai ka ƙyale ni dan Allah, an sanya ka mai gadi ne a kaina? Sai shi mutumin kirkin ya fusata, ya ce: to Allah ba zai gafarta maka ba, ba za ka shiga aljanna ba. Kaga ya shiga hurumin da ba nashi ba. Kana da iyaka wallahi, duk yanda kake akwai layin da ba za ka tsallaka ba, in ka tsallaka kuma ka halaka. Yana haka sai Allah ya karɓi rayukansu dukansu biyu. Allah sai ya ce: wannan mai saɓon Allah, mala'iku ku shigar da shi aljanna saboda rahamata da tausayina. Wannan mai ganin cewa shi ne shi, shi ya kai ma ya shigar da mutum aljanna, ya shigar da shi wuta. Ya ce wannan kuma ku kai shi wuta. Ya ce kai ne mai rantsuwa akan abin da baka mallaka ba, ba hakkin gaba, cewa ba zan gafarta masa ba, to na gafarta masa, a shigar da shi aljanna, kai kuma a kai ka wuta. Shine Abu Huraira mai ruwaito hadisi ya ce kalma ya faɗa wanda kana ganin ta bata taka kara balle ta karya shi ba, ta zama sanadiyan halakarsa. Saboda haka a matsayinka na mutum, ka yi ƙoƙarin tausasawa kai kanka, kar ka zama kai mai tazkiya ne, kai mai wanke kanka ne. Ana fahimtar wannan? Saboda haka a nan yake cewa falau kana usatul muwahhidina, da a ce masu saɓon Allah cikin masu tauhidi, saboda kome kai in ba annabi kake ba, wallahi kana saɓon Allah. Babu wanda baya saɓon Allah. Kawai abin da ya rage da mu shine muna tuba. Shi yasa hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, kar a yi masa mummunan fassara. Hadisin Abi Hurairah da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba don kuna saɓo kuna tuba ba, da Allah ya tafiyar da ku.
Ya zo da waɗanda suke saba masa suke tuba. Kar wani ya ce, "Ah, to kenan ashe ana encouraging saɓon Allah." A'a, wannan yana tabbatar maka ba wanda baya saɓon Allah. Sai dai hadisin da ya tabbata a Sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullah ibn Mas'ud, da annabin Allah ce, "Kullukum khata'i wa khairul khata'in at-tawwab." Dukkan ku masu laifi, ba wanda baya wa Allah laifi, sai dai mafi alkhairin ku sune waɗanda suna saɓon su koma su tuba. Shi yasa muke nan. Amma in ya zamana mun aje tuba, wala Allah zai shafe mu. Saboda haka da a ce masu tauhidi, masu saɓon Allah za a tabbatar da su a wuta, yukhalladuna fiha, za a ce sun saba wa Allah amma ba shirka suka yi ba, za su tabbata in suka shiga wuta. Lam takun mu'iddatan lil kafirina, da ba za a ce an tanadar da wutar ga kafirai ba, wahdahum, su kadai. Saboda haka wuta an tanadar da ita gawa, gidan dawwama ne na kafirai, amma kuma guri ne na tsaftace. Me ake kiran prison? Gidan me? Gidan gyara hali. Saboda haka wuta asalin an tanadar da ita gida ne na irin wani mutane masu kafirai, amma su masu saɓon Allah su ma akwai inda za su je su shiga. Ka san prison ɗin ma hawa-hawa ne. Allah ya tsare mu daga shiga. Saboda haka akwai wani shi in ya shiga irin laifinsa irin inda za a je a aje shi. Kaman hauka ne, in ka je gidan mahaukata za ka ga akwai wanda har an sake su, in kun shiga za ku gana da su, za ga suna yawo, ba za su yi maka komai ba. Akwai wanda an sake shi amma yana cikin sarka. Akwai wanda kuma yana mari, yana ɗaure a ɗakin da yake, nan yake fitsari, nan yake komai, saboda hatsarinsa. Saboda haka wuta asali an tanadar da ita ne ga kafirai. Kawai mai saɓon Allah za a je a wanke shi ne, saboda tauhidi ya fi ƙarfin wuta. Wuta ba ta iya cin tauhidi. Shi yasa wanda bai saba wa Allah ba, bai cancanci shiga wuta ba, ya cancanci aljanna. In ya shiga wutan wallahi ba zai ƙone ba. Wuta wallahi ba za ta taɓa shi ba. Shi yasa hatta mai saɓon Allah wanda yake sallah, in ya shiga duk wutan jahannama da bala'i da fitina da abin nan ɗinta, guraren sujada wallahi bata isa ta taɓa su. Sai dai ta kewaye, ce nan no-go area ne wa wutan jahannama. Akwai no-go area a jikin bawan Allah mai sallah, a jefa shi a wuta, sai dai ta ci waɗansu gurare a jikinsa, amma guraben sujada, wuta jahannama waɗannan gurare sun fi ƙarfinsa. Hakan muminai wanda ba su cancanci shiga wuta ba, lokacin da ‘yan uwansu, abokanansu da suka saba abu da su suka faɗa, gada ta karye da su, ayyukansu suka kasa, zalimun li nafsihi ɗin, as-sabiqu bil khairati, in ya juya bai gan shi ba, zai ce, "Allah, mu fa, ni fa ba zan zauna aljannan nan ba. Allah, yau sai na ƙwace hakkin abokina." Annabin Allah yana faɗa wa sahabbai a ranar muminai yadda za su yi jayayya da Allah ya fi yadda ku sahabbai na kuke jayayya da ni akan wani hakkin da kuke ganin naku ne. Yadda ɗan adam zai yi faɗa akan hakkinsa a duniya, muminai za su je gaban Allah su tsaya cewa sai sun kwato hakkin ƴan uwansu da suka faɗa a wuta, har sai Allah ya ba su izini ce, "To ku je ku fitar da su." Za su shiga wuta, ba abin da wutan jahannama za ta yi musu. Kaga ashe wutan nan Ita ma tana ne asali ga wanda aka tanadar mata, mutanenta su ne kafirai. Allah ya sauwake mutum daga kafirci. Saboda haka an tanadar da ita ne asali don kafirai su kaɗai, khilafan lil khawariji wal mu'tazila. Wannan aƙida ta cewa an tanadar da wuta kaɗai ga kafirai, saɓanin aƙidan khawarijawa da mu'tazila. Su sun ce duk mai saɓon Allah zai tabbata wuta. Wanda ya aikata kabira shikenan ba imaninsa ya rushe. Da mutum ya yi ƙarya, to shikenan su kan sun yi me? Sun yi waje da shi, ya fita daga musulunci. Su ne khawarij masu tsanani, wanda saboda wannan ya kasance ana sifanta su babu mai gaskiya irinsu. Khawarijawa ba masu gaskiya irinsu. Saɓanin Murji'a da Jahmiya, su kuma suka ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ɗan aljanna ne 100%. Ko duk abin da ya aikata, in dai ya ce la ilaha illallah, shikenan. Fir'auna ma ya mutu musulmi, saboda ya mutu da la ilaha illallah, ko ba haka ba? Falamma adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Bai tsaya a nan ba, sai ya ce me? Wa ana minal muslimina. Lokacin da ya ga babu mafita, ba yadda zai yi, qala amantu annahu la ilaha illa Allah illa alladhi, na yi imani cewa babu wani Allah, babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya, illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, sai wannan da banu Isra'ila da suka tsira ga su can a tsallake, na yi imani da wannan da suka yi imani da shi. Kaga kenan idan ka je musuluntar da mutum ya kasa faɗan kalman shahada, ya ce na yarda da abin da ka yarda da shi, ya kamata ka yarda da musuluncinsa ko ba za ka yarda ba?
Kamata.
A?
Kamata.
Ya ce na yarda da wannan abin da ka yarda da shi, ba zai ka ce masa ka ce la ilaha illallah, ba zai iya faɗa ba. Ce to wani addini kake ne? Addinin da kake akai shi nake a kansa. Irin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ali da Abi Musa. Ali ibn Abi Talib lokacin da annabin Allah ya hajjinsa na ban kwana yana Yaman, annabin Allah ya ɗauki niyya ya shigo Makka, ya biyo daga Yaman ya taho da rakuma 60. Da ya zo miƙati sai ya ce na yi ihrami irin niyyan da na yi, irin niyyan da annabin Allah ya yi. Kaga bai san wani niyya annabin Allah ya yi ba. Saboda haka ka je aikin haji ka jahilci, ba za ka iya ce labbaik Allahumma umratan, kana son ka yi tamattu'i, sai ka ce wa Allah na yi labbaika irin na malam wani. Ta yi ko ba ta yi ba?
Ta yi.
A?
Ta yi.
Ba ta yi ba?
Ta yi.
Ba ta yi ba? A ban ji ba. Wani na ji kamar wani ya ce ba ta yi ba. Me yasa? Eh, to ai misali ya masa bayani, ai yana tare da shi. Misali shi annabin Allah lokacin baya nan, Ali ibn Abi Talib yayi wannan, annabin Allah baya nan, sai da ya shiga Makka. Da ya je Makka sai ya faɗa annabin Allah kafin a shiga Makka ne, inda ya umarci sahabbansa su canza waɗanda suka zo da niyyan irani ko ifradi su mai da shi tamattu'i. To a lokacin sai ya ce wa annabin Allah shi ga irin niyyan da ya riski annabin Allah a gurin. Annabin Allah sai ya ce masa ka taho da hadaya abin yanka? Ya ce eh. Shi ce shikenan niyyarka ka ɗora a kanta. To a nan kana tare da malamin a miƙati, kun fito Madina, kun zo Zulhulaifa, kace malam me zan yi?
Ce to yanzu bayan wannan yanzu za ka yi niyyan aikin umra. Ya ce to ya zan ce labbaik Allahumma umratan? Ce malam ban iya ba, amma dai Allah na yi irin wanda malam wani ya yi. Ya yi ko bai yi ba? Kaga ya yi. Tunda dai wancan mun tabbatar ya yi, shi kuma Abu Musa da ya yi haka, da ya isa gurin manzon Allah ya tambaye shi, ya ce ka taho da hada? Ya ce a. Ya ce to ka warware, ka mai da shi tamattu. Saboda haka kenan a haka musulunci, idan mutum ba zai iya furta kalmar shahada ba, akwai abin da yake nuna cewa ya yarda da musulunci, ya kamata a karɓa, kar a tirsasa a ce dole sai ya ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ka je ka same shi kungurmin jeji can, bai taɓa sanin wani abu na karatu a duniyarsa ba. Kai masa bayani, ya gamsu da addinin, yana son ya karɓa. Ka ce to yanzu yadda za ka karɓi addini, ka ce la ilaha illallah. Ya ce wallahi ni ba zan iya faɗan wannan karatu naku ba. To yaya? Sai ka ce sai ya faɗa. Ka ce masa sai ya koya, ka dawo wani lokaci ka laƙana masa. In ya ce maka kawai ya ce na musulunta, ka karɓi musuluncinsa. Hadisai sun tabbatar da wannan. Ana fahimta? Saboda haka kenan me muke faɗa ne? Su mu'tazila, su murji'a, cewa in mutum ya ce la ilaha illallah shikenan, a'a. La ilaha illallah, ayyuka suna shiga cikin tabbatar da la ilaha illallah ka. Dan in ka ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, me kake nufi? Ka yadda zaka karɓi dukkan umarni daga gare shi, ka hannu da abin da ya hana, Allah da annabansa. Amma ka ce la ilaha illallah, ka ce amma ba zan yi sallah ba. Kaga la ilaha illallah ƙarya kake, ba ta gaskiya ba ne. Kamar yadda Fir'auna Allah ya nuna cewa ƙarya yake, saboda ya samu dama, dukkan wata dama Allah ya bashi ita, sai da ya ga la haula wala quwwata, sai ya ce to yanzu fa zan dawo zan yi. Ayyana ayya kama kara al'ana, sai yanzu. Duk wancan girman kai da ka dinga yi da gatsarasa da kashe mutane da cewa kai Allah ne, kai Ubangiji ne, na tura maka manzo ya rarrashe ka, kar ya zazzage ka, kar ya kafirta ka. Sai yanzu duk wannan daman da na baka baka yi amfani da ita ba, sai yanzu. Saboda haka dama ta wuce maka. Saboda haka kenan murji'a a nan sun faɗi, jahmiya sun faɗi, wanda ahlus sunna wal jama'a sun bar jahmiya, murji'a da khawarij da mu'tazila su yi karo da juna, wannan su yi wa waɗannan raddi, wannan su, sai ahlus sunna su ɗauki dalilan duka su wasar da su dukansu. Saboda akwai hadisai da suke tabbatar da cewa mai sabon Allah, mai aikata kabira, ba a ce zai tabbata a wuta, yana tahtal mashi'a. Sa'annan ba a goyon bayan cewa a saba wa Allah ne. La shakka zai iya cancantan Allah ya azabtar da shi ko ya gafarta masa. Ana fahimta? Shine abin da malam yake nufi a nan, ya ce wannan aƙida ta cewa masu saɓon Allah, masu tauhidi, ba a tanadar masa da wuta su dawwama a cikin ta ba, ta kafirai ne. Saɓanin aƙidan khawarijawa da mu'tazilawa, wanda mu'tazila su suka lalata mana ƴan boko a makarantun jami'o'inmu inda ake karatun Islamic studies, mafi yawa mu'tazilawa su suka ɓata su. Duk wanda kaga yana falsafa nassosi, to ya tasirantu ne da mu'tazilai. Su ne farkon masu inkari irin azaban kabari, su ce hankali ba zai ɗauka ba. Akwai wannan da aka yi ta tattaunawa da shi kwanan nan, me sunan shi?
Ɗan jahannama. Kaga irin tunanin Mu'tazila da yake da shi, shi kawai hankalinsa, alhali yana bautawa me? Dole akwai abin da yake bautawa. Ɗan adam baya taɓa zama baya bautawa wani abu. Duk yanda yake ya ce shi freedom yake yi, freedom ɗin akwai wanda yake bautawa. Dole ne akwai wanda ya yarda da shi. Saboda ka Mu'tazilite su ne asalin musiba da fitina da ta shafi al'umma. Wanda zai yi raddin nassi, kaji in yana tattaunawa zai kawo maka ta tunanin hankalinsa ne. Ya ce to kaza ɗin ba ƙare annabin Allah ba ne, kaza ɗin ba annabin Allah ake wa ba. Wannan menene irin wannan dalili? Dalili ne irin na ƙwaƙwalwa da tunaninsa, saɓanin abin da nassi yake tafiya. Ana fahimta? Saboda haka yake cewa wa fiha, a cikin wannan ayar, dilalatun ala anna al'azaba, akwai dalili na cewa, nuni da cewa lallai azaba mustahiqqun bi asbabihi, mutum yakan cancanci a azabtar da shi ne idan ya aikata sababin da yasa za a masa azaba. Saboda haka kar ka azabtar da mutum, kar ka yi wa mutum wani abin da kawai dan fushi kai masa. Allah wallahi baya haka. Wanda yana tarbiyyantar da mu, kar ka yadda ka yi wa mutum wata uquba ba tare da ya shi ya sabbaba wannan abin ba. Ta inda za ka tambaye shi, kamar inda Allah ya yi. Wane, yanzu misali, akwai wani yaro wanda yanzu lauya ne, first set na Islamic Studies a Gaɗau. Na karantar da su, na yi musu jarabawa. Rubutun ba zan iya karantawa, ban san ya zan yi in masa makin ba. Sai na nemo shi, na ce ka zo. Na ce don Allah karanta min abin da ka rubuta. Ya yi dibi, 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 shi ma ya kasa karantawa. Ya ce masa, bawan Allah, yanzu duk makin da na baka na yi laifi? Ya ce wallahi baka yi laifi ba. Don me? Iqra kitabaka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shi kansa ya kasa karantawa. To ya zan yi in bashi makin? To haka abin yake. Bai kamata ka azabtar da mutum da jita-jita ba, ko don wani abin da yake tsakaninka da shi. Wanda na ga irin wannan a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Akwai wani ɗalibi ɗan, na ji Gambia ne. Yayi rashin kunya wani malami. Wallahi da a Najeriya watakila zaka ce zaka gani. Zan ga yadda zaka yi, ka yi graduate. Wallahi aka zo jarabawa, maki ɗaya bai zalunce shi ba. Maki ɗaya bai zalunce shi ba. Abin da ya rubuta shi ya bashi. Kaga wani abin da yake tsakaninku daban, abin da ya shafi abin da ya na jarabawa daban. Ka bashi hakkinsa. Kar ka azabtar da shi bai yi sababin da za ka azabtar da shi ba. Kar kuma ka bashi abin da bai yi sababin ka bashi ba. Wannan ma haka yake. Ga wanda ya yi ya cancanta, a'a, ka je ka ɗauko wani saboda personal interest ɗinka, ka ce to ka bashi. Ba abin da ya lalata al'umma irinsa. Ana fahimta? Saboda haka a nan yake cewa wannan aya akwai dalilin cewa ba a azabtar da mutum sai ya zo da sababin da ya cancanci azabtar da shi. Wannan sababin da ya sa shine kafircin da kafirai suka yi, wanda Allah baya taɓa azabtar da mutum sai ya tsayar masa da hujja. Shi yasa Allah ta'ala shi ya halicce mu, shi kaɗai zai iya cewa wane shiga aljanna, wane shiga wuta. Amma haka Allah ya yi mana? Bayan ya halicce mu, ya ba mu hankali, ya ba mu iko mu yi zaɓe, ya saukar da littafi, ya sauko ya aiko da annabawa su karantar da mu littafi, su bayyana mana hanyar tsira, hanyar ɓata, hanyar taɓewa. Ya ba mu kuma wato ‘yanci na mu zaɓi inda muke so. Kaga ya gama maka.
Ran tashin alkiyama in aka tashi, Allah yana sakamako, zai maka sakamako ne bisa ga abin da kai ne ka aikata shi, ka gamsu cewa kai ka aikata. Sai ya tambaye ka bayan ka karanta, sai ya ce, shin an zalunce ka a cikin abin da aka maka? A lokacin zaka tabbatar da cewa a Allah ka min dukkan adalci an mani shi. La yazlimu mithqala dharra, daidai koyan zarra Allah ba zai zalunce ka ba. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da ka aikata zaka gan shi. Wanda haka ya kamata mu ɗora rayuwarmu. Zaka wa mutum wani hisabi, zaka masa wani sakamako, to ka masa daidai abin da kake ganin ya cancanta, musamman in ya shafi hakkin al'umma. In ɗora shi za ka yi, ka ɗora shi, kar ka yadda ka yi son kai. Na ɗora wane, ko a gaban Allah zan iya kare cewa ga dalilin da ya sa na ɗora shi. Na hana wane, ko a gaban Allah zan iya kare kaina ga dalilin da ya sa na hana wane. Na kulle wane, na azabtar da shi, ko a gaban Allah zan iya kare kaina yayi abin da ya cancanci a masa wannan abu. Ana fahimta? Saboda haka a nan yake cewa daga cikin abin da za mu fahimta da Allah ce uidda lil kafirin, wannan wutan an tanadar da ita wa kafirai saboda sun yi sababin da yasa suka cancanci haka, wanda shine kafirci. Wa anwa'ul ma'asi ala ikhtilafiha, da kuma nau'uka daban-daban na saɓon Allah. Wannan shi yasa suka cancanci wannan azaba, suka cancanci a tanadar masu da wannan guri. Yau in aka tambaye ka prison da mutane suke ciki, kai da kake da iko zaka iya kare kanka, me yasa ka kulle wane? Kai lauya ko kai alƙali, me yasa ka yanke wa wane a kai shi prison? Kai lauya da kake ƙoƙarin ka kare shi, shin dan me kake kare shi? Shin da adalci ya cancanta ne yasa kai, bai cancanta ba yasa kai? Dukka wannan faifai ne da Allah ke gwada mana cewa mu ma haka ya kamata mu gudanar da rayuwarmu. Wannan shine ƙarshen bayanin da malam yayi a ƙarƙashin wannan aya. Lura da cewa ina ga mun ci lokaci, saura minti 10, Minti 15. To za mu shiga wannan ayar insha Allah ta'ala, wanda idan muka lura wannan yana bayani ga masu sabon Allah da kafirai, makomansu. To yana daga cikin uslubin Alƙur'ani wanda Allah yake ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wato wannan littafin yana tafiya ne wato kishiya, wato in ya ambaci wannan sai ya ambaci wannan. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yarhamu man yasha wa yu'adhibu man yasha. Inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. In ka dubi Alqur'ani, haka uslubin Alqur'ani yake. Fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Sai ya ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. To haka uslubin Alqur'ani. To bayan ya ambaci tsoratarwa sai ya kawo ya ce wa bashir, kai bishara, kai bishara. Kaga Waye ake nufi? Annabin Allah da wanda yake tsayawa a matsayinsa. Su wane ne suke tsayawa a matsayin annabin Allah?
Malamai.
A magada annabawa ko su ne malamai ko? To kaji uslubi irin da malami ya kamata ya tafi da shi, shine mubashshir, kai bishara. Shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, haka hadisin Anas bin Malik, kissan Balaraben da ya fitsari a masallaci. Wancan hadisin Abi Musa lokacin da annabin Allah ya tura Abu Musa da Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman. A hadisin Balarabe, hadisin Anas da Abi Huraira, annabin Allah yake cewa innama bu'ithtum muyassirina walam tub'athu mu'assirina, ko a wancan. A hadisin Abi Musa ya ce bashira wala tunaffira, tatawa'a wala takhtalifa. Kaga da ya tura su Yaman su je su yi wa'azi, sai ce to ku yi bishara wa mutane, kar ku yi kaushi, kar ku yi ƙaƙƙausan, ku yi amfani da harce mai zafi mai tsanani, a ku yi bishara. Ko ɗanka ne kana gina shi akan kana masa bishara, ya fi akan kullum ka nuna masa bulala. Ka rataye bulala, ce to kaga wannan bulalar ko? To amma ka rataye halawa ko ka rataye kayan wasa ko, ce to in kai kaza, in kai kaza zan baka, da in kai kaza kai kaza ga bulala zan abin nan, wanne ne zai fi bashi abin nan zaburar da shi? A kaga in yana tunanin halawar nan ita tafi masa komai fa. Kaga shine Allah ya ce wa bashir, kai bishara. Wala wa bashir ibad, kai bishara wa bayina. Su waye? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. To a nan annabin Allah, Allah yake ce masa yayi bishara. Haka wanda yake mai wa'azi yayi bishara. An faɗi mai bisharan kenan. Suwa za a yi wa bishara? Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Imani a nan maza da mata sun yi imani. Menene imani? Shine ya tattari rukunin imani guda shida: imani da Allah, da mala'iku, dawa a imani da Allah, da mala'iku, da littattafai, da manzanni, da ranan ƙarshe, da ƙaddara na alkhairi ko na sharri. Su ne alladhina amanu. Kuma sun yi imani da dama, wannan shine rukunin imani. Wa amilu salihati ko alladhina amanu. Kenan imani kadai bai isa ba, sai me? Sai da aiki nagari. Shi yasa imani shine ikhlasi. Wato mutum yayi imani cewa yana yin abin dan Allah, sa'an nan ba zai zama dan Allah ba sai yayi shi akan yadda aka karantar. Shi yasa aka ce ayi bishara. Waye mai bishara? Annabin Allah. Kaga kenan imanin da aiki nagarin ya ginu akan abin da annabin Allah ya zo da shi kafin ya cancanci bishara.
Baka cancantan bisharan annabin Allah alhali ko bishara alhali baka yi abin yadda annabin Allah ya karantar da shi ko ya ce ayi ba. Ana fahimta? Saboda kada aka ce wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat, kai bishara, kai annabin Allah ko kai mai karantar da mutane, kai bishara wa waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari. Da wannan ya zo Alƙur'ani da yawa. Imani, aiki nagari. Ko? To wannan mun ji wanda zai yi bishara, mun ji waɗanda za a yi masu bishara. Da me za a yi masu albishirin? Me za a yi masu albishiri da shi? Allah ya ce anna lahum jannatin, kai masu bishara da waɗansu gonaki, waɗansu lambuna. Ka san mutum in yayi kuɗi me yake fara tunawa?
Nan gona.
Je buɗe wata hambareriyar gona. Da me da me zai saka a cikin gonar?
Kayan itatuwa.
A?
Kayan itatuwa.
Ya shuka mangoro, ya shuka lemo, ya shuka
gwaiba,
kashu, ya shuka ayaba, duk wani kayan marmari, apple,
inabi,
inabi. Sa'annan ga inuwa a ciki, ga fulawowi a ciki. To kai musu bishara da wata irin aljanna. Asalin janna duk abin da in ka shiga zai lulluɓe ka. Gashi nan ga inuwa, ga ƴaƴan itace na marmari a ciki sun yi. Dan Allah waye manomi a nan? Ran da ka je gonarka kaga ta yi yabanya, ka shiga kaga ga ƴaƴan nan sun fara nuna, ba ma sai ka hau sama ba, ga su nan kawai kana kamawa kawai za ka dinga ci. Sun yi irin yadda ake so. Ya za ka ji a zuciyarka? Kuma ka je da iyalanka kuna shakatawa, ya za ka ji? Ai duniyar gaba ɗaya an haɗa maka ita. Saboda haka in ka lura, duk mai kuɗi, duk waɗanda suka kai su wane ne, za ka suna karkata zuwa yin gonaki, ko ba haka ba ne? Ya su yi hamɓareriyar gona, idan ta ɓaci can za ka je ka same su a zaune suna hutawa, suna shan iska. To in kana son irin ninkin ninkin wannan da ba a taɓa gani ba, a taɓa ji ba, ba a taɓa tunaninsa ba, to ka yi imani da Allah, ka yi aiki nagari, wannan ɗin yana nan yana jiranka. Ka yi masu bishara, abinda za ka yi masu bishara da shi cewa lallai suna da wata irin aljanna wanda ta jire min tahti hal anharu. Wannan aljannar koramu na gudana, ruwa na gudana, amma wani irin ruwa? Shine Allah ya faɗa cikin suratu Muhammad, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Misalin aljannan da aka alƙawaranta wa almuttaquna, sai ce fiha anharun min ma'in, akwai korama da yake gudana na ruwa. Ma'in.